أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 6 ga watan Ramadan, kuma bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444. Kuma mun san muna darasin menene ya faru 6 ga watan Ramadan. Wani abu ne ya faru 6 ga watan Ramadan ko a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko a zamanin kalifan nan guda huɗu, ko dai a zamanin magabata waɗanda suka gabata gabaninmu. Abin da ya faru 6 ga watan Ramadan. 6 ga watan Ramadan, abin da ya faru shine hijira na da shekara 223, wanda ya daidai da 30 ga watan Mai, miladiya aihuwar Annabi Isa ɗanna na Maryamu 838. Abin da ya faru, kalifan Abbasiya Mu'tasim Billah, wanda ake mishi laƙabi Mu'tasim Billah. Wannan Mu'tasim Billah wato ya kai taimako wato garin Omoriya, garin Omoriya. Wannan garin Omoriyan nan gari ne wanda take da tarihi. To Rumawa sun zo suna zaluntan mutanen Omoriyan. Kamar ka tambaya, me isa Rumawa kuke zaluntar mutanen Omoriya? Sai suka ce, kamar tambaya kenan yadda za ku gane, sai suka ce ai tun asali can ita Omoriyan nan ai 'yarsu ne. Sun bi nasaban tarihi, 'yarsu ne ta kafa garin, don haka aka sato ta aka kawo ta wannan garin Omoriya. To tunda an kawo ta garin, don haka yanzu ko mutanen Omoriya kuma ba tun zamanin can baya mai nisa, tun zamanin jikokin fa jikokin jikan Sam ɗan Annabi Nuhu fa, wannan tarihin Omoriyan ɗin yake. Saboda haka wato ga yadda nasabanta yake, bari in karanta muku nasaban sai in faɗi tarihin da yadda za a gane. Wato yana kudu maso yamma shi Omoriya ɗin a yanzu, kuma a yanzu ana kiran sunan garin Safali, haka ake kiran sunan garin Safali, sunan garin a yanzu. Amma da suna amfani ne da Omoriya. Omoriyan mace ce wacce suka sato ta tun daga a tarihi, an sato ta daga can Sham. Da aka sato ta sai aka kawo ta wannan wuri, to sai suka sa mata suna Omoriya. Sunan matan ne shine sunan garin Omoriya. To da Rumawa suka zo sai suka ce ai suna da labarin ‘'yarsu ne wanda aka ɗauko aka kawo ta haifa. Ai shine babu lokaci ne, ni ina faɗan abin da ya faru 6 ga watan Ramadan ne. Da ina ɗauko tarihin Omoriya shine wannan Elizabeth, Queen Elizabeth da ta mutu na Ingila. Na ɗauko tarihin da za ku ji silsilan tarihin daga wurin. To amma ni abinda nake magana, me ya faru 6 ga watan Ramadan, abinda nake magana kenan. Amma tarihin wata rana zan ɗauko shi a wani karatu na daban. Ga nasabarta, ana kiranta Omoriya bintu Rum bintu Ilbis binu Ilbis binu Sam binu Nuhu alaihi salatu wasalam. Kun ji nasaban Omoriya ɗin.
Kaga jika ce daga 'ya'yan Sam ɗan Annabi Nuhu ne. Ina fata ana ganewa. To wai sai su suka ce me isa mutanen Omoriyan to kuma duk musulmai ne, suna jin daɗi, suna harkoki, to sai Rumawan sai su zo, tunda da duk wanda ya fi wani sai ya ƙwace ma abu. Ko Larabawan nan da kafin zuwan manzon Allah, wannan su yi yaƙi, wannan ƙabilan su yi yaƙi da wannan, wannan ƙabilan su yi yaƙi da wannan, wanda suka fi wannan su danne wannan. Da manzon Allah ya zo ne aka tsayar, aka daina. To su mutanen sai su zo su ƙwace kayansu. In kana da mata a kama ka da ƙarfi a ɗaure ka, in an ɗaure ka a yi zina da matanka kana kallo. A ƙwace musu dabbobi, a ƙwace musu kayan abincinsu, a ƙwace musu kayansu, a ƙwace musu kuɗinsu. To wannan abun ya dame su. To shine sai suka nemi agaji. To wannan agaji ɗin da suka nema, an buɗe wannan garin, an yi galban buɗe wannan garin shine 6 ga watan Ramadana. Shine abin da nake so na faɗa, abin da ya faru 6 ga watan Ramadana. Amma wancan tarihin in mun samu lokaci za mu buɗe tarihin. Abin da ya faru na biyu 6 ga watan Ramadan kuma, wato shine hijira na da shekara 532, wanda ya daidai da miladiya 17 ga watan Mai 1138 aka buɗe garin Halaf. Wani gari ne Halaf, duk wanda suke karanta history sun san Halaf. Halaf wato wani gari ne wanda yake arewa da Dimash, arewa da Dimash, wato shine ake kiran shi garin Halab. Garin Halab ɗin nan yana da tarihi a ƙarƙashin wani komanda wanda ake kiran shi wato Imaduddin Zanki. Imaduddin Zanki. A ƙarƙashin wannan kumandan ne aka yi nasarar buɗe wannan garin Halab wanda yake arewa da garin Dimash. Shi Imaduddin Zankin kamar inkiya ne, kamar mu yanzu a Najeriya muna magana sai a ce Alkanawi, Aljasawi, to shine Zankin ɗin. Ina fata an gane. To a ƙarƙashin shi aka buɗe wannan garin Halab. Garin Halab tana da tarihi ƙwarai da gaske. To shine wannan wanda ya buɗe 6 ga watan Ramadan. Sai magana na uku. A 6 dai ga watan Ramadan, hijira na da shekara 63, wanda ya daidai da 14 ga watan Mai kuma, miladiyar aihuwar Annabi Isa ɗan na Maryamu wato 682. Akwai wani wanda ake kiran shi Muhammad Ibnul Kasim. Muhammad Ibnul Kasim ya yi wato nasarar buɗe garin Sin. Garin Sin. Sin ba Sin na China ba. Ai Annabi sallam ya ce a nemi ilimi ko da ƙasan Sin ko? To ba Sin na China ba. Wannan Sin, Sin, Sin ɗin wato waɗansu ne Biladi Sin. Akwai waɗansu garuruka wanda suke bakin wannan, kaman a ce bakin teku ko kogi. To garurukan su ne ake kiransu Biladi Sin. Garurukan. Ai ko mu a Najeriya, kafin in ci gaba bari in muku bayani a misali a Najeriya. Ai ko mu a Najeriya, ai Najeriya nan an samo sunanta an ce daga River Niger ne. Daga River Niger aka samo sunanta. Kamar wanda suke karanta history, akwai wani wanda ake kiran shi Gwamna Luka. Wannan gwamna Lugard ko? Lugard. Wannan gwamna ɗin yana da mata wanda ake kiranta a Maria Niger, wanda ake kiranta. To wannan ita matarsa ɗin nan, an ce akwai wata mata wanda ake kiranta Flora.
Flora Shaw. Flora Shaw ita ne sai ta yanke Mariya ɗin, sai ta yanke Mariya ɗin, kun gane, sai ta ɗauki Nigeria, sai ta sa wannan Riya ɗin Najeriya, sai ta haɗa. Mata wanda kuke karanta history sun sani. Bari in yi yadda za a gane. Yanzu Najeriya, ai River Niger nan, mu a Najeriya ana kiran, akwai state ɗin da ake kiranta Niger saboda wannan kogi. Kaga an sama wata gari ma ana kiranta state a cikin Najeriya, 33 state ɗin, 36 state ɗin da suke cikin Najeriya ana kiranta Niger. Kaga wannan River Niger ga garurukan da ya ratsa. Ya ratsa Najeriya, ya ratsa Niger, ya ratsa a Benin, wannan Benin Republic ko Benin wanda ake kiranta Cotonou ɗin. Sai kuma ya ratsa wannan wanda ake kiranta Burkina Faso. Wannan River Niger duka ya ratsa. Ya fara ratsa Najeriya, sai ya ratsa Nijar. Suka ce Nijar ɗin ma an samo sunanta daga riba ɗin, daga wannan River Niger ɗin ne. Sai dai waɗansu malamai suka ce a'a, akwai Zabarmawa a Nijar. Zabarmawa su suna kiran wato ni ɗin nan da Zabarmanci ana kiran shi, ma'anan shi wato ruwa. Ni wato da Zabarmanci wato shine ake nufi ruwa, haka waɗansu malaman tarihi suka ce. Jar ɗin kuma ana nufi da Zabarmanci ana nufi wato rafi, shine sai aka haɗa Nijar. To wannan dai masu ilimi ko kuma malaman tarihi haka suka yi waɗansu misalai-misalai. Abinda nake so na baku labari, buɗe garin wannan Sin ɗin, Biladi Sin, ga garrukan da suke Biladi Sin ɗin, haka ake kiran, haka Larabawa suke kiran sunan garrukan. Akwai a gari, akwai India, akwai Pakistan, akwai Afghanistan. Waɗannan duka waɗannan garruka suna kiran shi Biladi Sin ne, Biladi Sin, saboda wannan ruwa da ya ratsa, ya ratsa, ya ratsa, ya gangaro. Wannan shi ma in mun zo tarihi wata rana za mu buɗe tarihin. To wannan Biladi Sin ɗin buɗe shi a samu nasara. Yanzu in ka ce masu yawa a duniya musulmai, in ka sa Pakistan 95% galibinsu duk musulmai ne Pakistan. Idan ka ɗauko India, duk da akwai Hindu, su ma akwai musulmai da yawa a cikinsu. Sannan idan ka ɗauko Afghanistan, su ma mafi yawa akwai musulmai, kusan 95% su ma musulmai ne. To su waɗannan garurukan suna jikin wannan kogin Biladi Sin ɗin. To kaga a buɗe garurukan nan ba ƙaramin nasara ba ne. Suka ce 6 ga watan Ramadan. Sai dai lokacin garurukan suna haɗe ne, ba kamar yanzu inda aka raba ba. Ba a cire Bangladesh ba, ba a cire Sri Lanka a ciki ba, ba a cire, akwai garuruka, akwai garurukan duk lokacin ba a cire su ba. To a taƙaice dai abinda nake so, 6 ga watan Ramadan aka buɗe. Sai magana na huɗu, suka ce magana na huɗu, 6 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 64, wanda ya daidai da miladiya haihuwar Annabi Isa ɗana na Maryamu a 683. Amru bin As, ai kun san Amru bin As. Amru bin As ya yi gwamna zamanin Saidina Umar, kuma ya yi gwamna zamanin Saidina Usman. Kuma Allah ya bashi fasihi ne kuma mai basira ne. Amru bin As yana da tarihi fa. Amru bin As ɗin nan shine ya je ya samu Najashi lokacin da ya je ya ce a bashi sahabban nan ya dawo da su.
Ƙurayshawan Makka suka zuga shi lokacin, suka ce kai ne kake da hikiman da in ka je ka gaya ma Najashi magana, ai da Najashi yana so babanka ya bashi kai, babanka ya ƙi, saboda kyakkyawa ne kuma kana da wayayen yaro ne. Najashi ya so a bashi tunda suna zuwa takon business da mahaifin shi. Mahaifin ya ce ni ma yana ɗebe min kewa, yana tare da ni, bai yi wa in baka shi, ka yi haƙuri. Ya faɗa mishi dai magana irin ta manya, magana mai daɗi, magana mai kyau. To sai su Ƙurayshawa mutanen Makka da sabon manzon Allah suka yi hijira suka tafi, suka ce ko shakka babu tunda Najashi yana son ka, to kai ya kamata mu tura ka, in ka je ka mishi kalami zai yadda ya baka waɗannan sahabbai a dawo da su. Da ya je sai ya je ya gaya ma Najashi, ya ce ma Najashi ga waɗannan da suka taso suka zo gwajenka ba sa son ba sa addininka kuma ba sa wani addinin mutanen kusa da kai. Addini ne sabon addini suka zo da shi, addinin su mu zagin abun nan yake yi, da haka ka bani su mai da su. Ya ce a'a, ni ban yin haka, komai abin da zan yi sai na tambaya. In ka yadda zan kira su, su sahabban nan su zo, ga ka ga su, ka maimaita magana. In na tambaya na ji maganan ka gaskiya ne, zan baka su. Aka je aka aika sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suka zo, ga Amr bin As, ga wannan Najashi, an kawo mishi kyauta, sun kawo bribe na kyauta, abubuwa iri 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 suka kawo mishi, suka jibge. Sai Najashi ya ce ka maimaita maganan da ka faɗa. Sai ya tashi ya ce ni wannan ba sa kan addininka kuma ba sa kan addininmu, kuma sun zo da wani addini ne daban, don haka wannan shine na zo ka bani su in koma da su, mu je mu koma da su ƙasanmu. Sai ya ce kun ji abin da ya faɗa? Ya ce eh. Suka ce a'a, mu ba ma wani addini, mu ba sabon addini muke yi ba. Wanda ya tashi zai yi wannan maganan shine daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce Ja'far bin Abi Talib, an ce shine ya tashi. Da ya tashi ya yi magana ya ce ni mu ba ma wani addini, wannan addinin da muke yi annabinmu ne, ba ma yin komai sai abin da annabinmu ya gaya mana. Abu sai Najashi ya ce to me annabinku ya gaya muku? Sai ya ce annabinmu ya gaya mana kada mu yi sata, kada mu yi zalunci, kada mu yi zina, kada mu yi ya irga masa abubuwa. Sai Najashi ya ji maganan ya kama hankalinsa, ya ce eh, wannan maganan gaskiya ne. Sai ya ce to kai ka ji abin da suka faɗa haka ne, kuma mu riƙe amana. Yawwa, cikiton magana, mu riƙe amana. Sai Najashi ya ji mutane su zauna a garinsa ba su yi sata ba, ba su ci amana ba, su yi gaskiya kuma su zama masu amana. Sai ya ji sha'awa, ya ce me za ka ci akan wannan? Ya ce eh, gaskiya ba sa sata kuma ba sa cin amana. Sai ya ce to ku zauna a cikin wannan gari. Amr bin As hankalin shi ya tashi, sai ya kwanta. Aka je ya koma masaukin shi, sai ya yi tunani. Da sassafe sai ya dawo wajen Najashi, sai ya zo ya gaya ma Najashi, ya ce ai addinin kan nan da kake yi ni ba na so in faɗa a idonsu ne, dama ina jin kunya, amma yanzu ka kira su ka tambaye su, suna zagin addininka, suna aibanta addininka. Da aka kira su washe gari, aka tara su, aka zo aka kira manyan-manyan malamai na fada da manya-manyan malamai na gari, aka taro. Me za ka ce, me za ku ce ku sahabban da kuka zo nan, me za ku ce gami da, tunda ba da larabci ba ne, ana mishi tafinta ne, gami da addinin Isa ɗana na Maryamu, an ce kuna aibanta shi, kuna zagin shi. Ya ce a'a, mu ba mu faɗa ka ba, mu ga abin da manzonmu ya faɗa mana, ga abin da aka saukar a cikin Alƙur'ani. Sai aka karanta mata suratul Maryam. Ya ji inni Abdullah atani alkitabu waja'alani nabiyyan mubarakan aina ma kuntum wa ausaini bi salati. Ya ji ana ta karanta mishi wannan, a'a, sai ce kai, waɗannan ai mutanen alkhairi ne. Amr bin As bai ji daɗi ba, sai Najashi ya ce to ka kwashi wannan kyautan ma, ni na fasa, ba na so, duk ka tafi da shi ka mayar musu. Sai ya kwashi kyautan sai ya koma da shi. Ai Khalid bin Walid da ya ga Amr bin As ya dawo, ya kyalkyale da dariya, ya mishi dariya sosai. To wannan Amr bin As, abinda ake cewa wato wayayye ne, kuma ya ma addinin musulunci aiki, kuma shine wazirin Muawiya, kuma ya yi gwamna lokacin Saidina Umar kamar yadda na faɗa. To shine ya tura ranan da aka buɗe wannan gari. Ga garin, garin na da tarihi, garin na da tarihi. Wannan gari da ake kira garin Nauba, garin Nauba gari ne wanda yana da tarihin ban mamaki. Wato Nauban yana tsakanin Misira, sauran shi yana Misira, sauran shi yana Sudan a yanzu kenan. Yankin sauran yana Misira, yankin sauran yana Sudan. Amma a da country, wato ƙasa ce mai cikakken ikonta, mai zaman kanta ne, ba ta Misira kuma ba ta Sudan a da. Amma yanzu rabon ƙasa an raba ta, wato an raba ta, yanzu sauranta yana cikin Misira, sauranta kuma yana cikin Sudan. To idan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun zo, in dai kana so ka zo Afirka, to dole sai ka bi wato wani junction ne, wani T junction ne, ko kuma wani roundabout ne, wanda dole kawai in kana so ka tafi successfully, ka tafi cikin nitsuwa, cikin kwanciyar hankali, sauƙin tafiya, to in kana so ka zo Afirka sai ka bi ta wannan. Ta wannan hanyar ne aka bi mana da addini, aka zo mana da shi har Najeriya. Ga yadda suka kawo labarin. Ibn Kasir ya kawo nashi. Akwai mai littafin, in kuna so ku duba shi ma za ku samu labari mai tasiri ƙwarai da gaske. Wannan shi ma ya kawo shi, mai wannan littafi a Futuhul, shi mai Futuhul Bilat, wa Futuhul Bilat a shafi na 234 ya ce shi akwai wani sahabi wanda ake kiran shi a Uqbatu bin Nafi. Uqbatu bin Nafi, Uqbatu bin Nafi din shine ya kawo addinin musulunci cikin Najeriya, shi ya kawo mana. To a zamanin Saidina a Umar sai Nauba din suna da ganuwa garin, kuma sun iya yaƙi, sun iya faɗa, ma'abota kibiya ne, bow and arrow, sun iya harbi da kibiya. Da aka tura sahabbai fa lokacin Saidina Umar, mutum 150 suka dawo duka idonsu an faffasa idonsu da kibiya, an harbe su da kibiya a ido. Wasu ma sun ce ya fi 150 wanda aka harbe su da kibiya a ido. Sun iya ɗale katanga, wuri ne mai ganuwa, in suka ɗale katanga kawai sai su dinga saki kibiya idon sahabbai. An zo za a buɗe garin aka kasa, da yawa sahabbai sun zama masu ido ɗaya. Sun yi za su buɗe garin Nauba ɗin nan suka kasa. To da ba a buɗe ba zamanin Saidina Umar, to da Saidina Umar aka kashe shi, bayan ya rasu, Saidina Usman ya hau khalifa. Da ya hau khalifa sai shi mai Futuhul Bilat a shafi na 234 shine ya ce tun zamanin Saidina Umar aka taba aikan Uqbatu bin Nafi, aka aiko shi, shine komanda, ya zo wannan gari na Nauba ɗin, ya zo garin aka harbi sahabbai a ido, aka koma da su da ido ɗaɗɗaya, an kashe sahabbai sun sha wahala. To sai Saidina Umar ya ce to a bari, ba yanzu za a je ba. To bayan Saidina Umar an kashe shi, sai Saidina Usman, kuma hanya ne in ka taso daga Misira in za ka bi, kuma su mutane ne su ba farare ba, su ba baƙaƙe ba, mutane ne suna nan wato kamar a ce sumurko, wato aswat, wato su ba baƙi ba, su ba farare ba. Saboda haka sai Saidina Usman ya ce to yanzu Bari mu aika musu a matsayina na khalifa, su mutanen Nauba, kada ku taɓa mini sahabbai, kuma kar ku taɓa mini 'yan kasuwa. Za mu kawo muku abin da muke sayarwa ku saya, ko kuma ku ba mu sha'ir da wato wani irin abin da kuke nomawa ku ba mu mu saya, mu yi tribe bata kenan, ko mu ba ku abu kuma ku ba mu, ba ni gishiri ba ka manda. Saboda haka sai suka yadda, sai suna yin wannan kasuwancin, kuma suka daina taɓa sahabbai, saboda sahabbai in za su zo su wuce daga nan za su wuce su yi, masu yin Libya su yi Libya, masu yin Afirka ɗin wato yankuna su danno ta su zo Chadi, su zo Sudan, duk ta hanyar ne ake bi a zo 'yan kasuwa. To sai suka bari, suka tsakaita, suka yadda ana wannan kasuwanci. To bayan Sa'idina Usman ya zo ya rasu, kuma Sa'idina shi Amr bin As ana a cire shi a gwamna, ko wani yayi za a sake dawo da shi, saboda ya ƙware, ya san mutanen Misira. Saboda haka shi kenan. To zamanin da Saidina shi Amr bin As yana gwamna a Misira, saboda haka sai ya ce to yanzu waɗannan mutanen Nauba ɗin nan muna jin kar su zo su kawo farmaki. Wasu ma a tarihi sun ce sun taɓa kawo musu farmaki, sai suka shirya, tunda Saidina Usman ya yi alkawari da su cewa ba za su taɓa mutane ba, za su bar mutane su wuce, kuma in za a taɓa su Saidina Umar Usman zai ba da sojoji a zo a taya su. Shi kuma bai ce musu dole su musulunta ba, in suna so su yi addinin musulunci, in ba sa so su yi addinin da suke so su yi addini, amma dai kada su dinga cutar da 'yan kasuwa, kuma kada su dinga cutar da mutane. Suka yi wannan alliance in sun yadda. To ana nan sai suka zo Amr bin As, sai suka zo sai suka warware alkawari, sai suka kawo hari, suka shigo Misira suka kawo hari. To da suka kawo hari, to shi wannan Amr bin As ɗin, wannan ranar da za a buɗe Amr bin As ɗin, wannan Uqbatu bin Nafi ɗin shine ya tura su. Aka ce shine ya tura. A zamanin Saidina Umar, shi Uqbatu bin Nafi shine aka tura shi ya zo komanda, aka harbi mutane a ido. A zamanin Saidina Uthman, lokacin da za a yi sulhu, Saidina Umar sai ya ce kai ka san su, ka je. Shi ya naɗa shi da wani special task force, suka je, aka je wani ba faɗa ba, mu mun zo ne za mu yi sulhu, ku daina taɓa wannan, mu kaza, za mu sai kayan ku kuma ku sai kayan mu. To da suka ga wannan zamani ya wuce, shine suka je suka kai farmaki. To Saidina shi Amr bin As ya ce to tunda kun warware alkawari, to yanzu za mu yaƙe ku. To shine aka ce wannan an buɗe wannan gari ɗin Nauba ɗin, an buɗe shi wato 6 ga watan Ramadan. Malamai suka ce a wanda ya buɗe a zamanin shi ana kiran shi Abdullahi bin Sa'ad. Abdullahi bin Sa'ad kuma shine ya zo da sojoji wato 20,000 kenan. Kaga a mutane alkawari, a shi yasa addinin musulunci yake cewa walladhina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. In kana duba tarihi, warware alkawarin shi ke kawo ko tsakaninka da abokinka, ko tsakaninka da mutum, ko tsakaninka da wanda ka yi ko cinikayya, wannan yana kawo musiba ma ƙasa, kuma yana kawo musiba ma harkoki ko kasuwanci. Ka yi alkawari da mutum, ko wani ya ƙara maka kuɗi, ka ce to tunda wannan ya ƙara min kuɗi, a ga wannan ya bar riba, yanzu bari in fasa, in rage kawai, yanzu kawai zan sayar ma wanda ya yi wannan. Laifi ne a addinin musulunci. In ka yi alkawari da mutum, in ya ranar da kuka saka in bai kawo ba, ka yi haƙuri. A nan muka kawo ƙarshen darasinmu, wato abubuwan da suka faru 6 ga watan Ramadan. Mun ji su ɗaya bayan ɗaya, duk da wato muna yin su ne a taƙaice, amma ba muna yin su a tartil wato a jere gaba ɗaya ba, sai dai muna ɗan gutsuro shi dai kaɗan. Amma za mu takaita a wannan lokaci ko a wannan gaba. Insha Allahu gobe in mun tashi za mu ji kuma abin da ya faru 7 ga watan Ramadan.
Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya a cikin Najeriya mu. Allah kuma ya haɗa kan 'yan Najeriya a zauna lafiya. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya da shugabanni masu albarka. Allah ya mana albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Masu sauraro, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya haɗa mu cikin wannan lada na wannan darasi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.